Abin da nake so in faɗa da farko shine aure Allah ne yake haɗa shi, ba mutum ba. Kuma aure yanda mutum ya zana shi haka yake samun sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inda ake aure. So in kika je kika samu naki daban, shine zaki dawo kina ihu kina kuka. Abin da nake nufi shine maman Muhammad, ni ban san maman Maryam ba, amma na san an yi bincike akan Maryam aka zaƙulo ta. Ba haka kawai aka je aka ɗauko Maryam ba sam, saboda na san waye maman Muhammad da baban Muhammad faran sani. Ba haka kawai suka ba. Duk wanda yake hall ɗin nan da wanda ya san su ya san su su wane ne. Saboda haka na san ba ƙaramin zaɓi aka yi ba aka zaƙulo wannan amaryar. Saboda haka Muhammad, ka duba, kar ku ba mu kunya, wallahi kar ku ba mu kunya. Yan jere ga aika kafin in zo kan amare. Kun san ni ba a bani minti 20, problem ɗin kenan. Yan jere, kuna hall ɗin nan, kun gama jere, ga addu'a ba ku sa a ɗakin amarya ba. Yan Zariya suna nan? Kuna nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana idan an kai amarya aka yi jere, saboda masifa da bala'i irin na miyagun mutane, irin na masu mugun ido da mugun baki, irin na waɗanda ba sa so a haifa arziki a gidan aure, sai aka koya mana wani abu: a ɗebo ruwa. Na san da yawa daga mutanen da suke nan ba su sani ba, ba su gane ba. A ɗebo ruwa ɗan kaɗan, a nemo tsintsiyan kwakwa sabuwa fil, a sa ta a cikin ruwan, a yi wannan addu'an da zan yi yanzu. Da yawa mutane ba su sani ba, in an ce za a yi aure, so ake a je a nema yaya za a yi a zaman lafiya. Da yawa abin da muke muna provoking Allah ne, masifa yake bibiyar mu ba mu sani ba. Muna ganin kamar wayewa ne. We have our parents then, ba su waye ba, they were doing very well. They did very well. They brought us up to this level. That is why we are here, proudly married today. Because ba wayewa suka nuna ba, wallahi. Idan aka sa ruwan, sai a samu tsintsiya. Kuna saurara ta ko in yi shiru? Za a ji addu'an. Ya ce a ce bismillahi amsaina billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'u wa bi izzatillahi alladhi la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi almani'u natajibu wa bi asma'ihi alhusna kullaha a'idan billahi min al-abalisa wa min sharri shayatin al-ins wal jinni wa min sharri kulli mulin aw mu'sir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakminu bin nahar wa yakminu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. A'udhu bima sta'aza bihi Ibrahima wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa a ruwan, sai a nemo suratu Safat, ayoyi 10 na farko, sai a tofa a ruwan, sai a sa tsintsiya, sai a yi bismillah, a watsa a gidan gabaki ɗaya, a kulle ƙofa. Da izinin Ubangiji duk wani mugunta da wani aljani da wani mugun abu da yake wurin zai fita. Ko ke da kike tsohon aure yau, idan kika ga tashin hankali ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakaninki da mijinki, kin ga gidan aurenki ya rikice, za ki iya tofa wannan addu'an ki watsa. Muna ganewa? Malam Muhammad Khalifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan an kawo mata ana ta maka addu'a nan, Allah ya baku zuriya ba. Kar ka manta, kar amarya ta manta, because akwai point inda ake mantawa idan an kawo amarya. So nake da na samu 'yan Zaria kafin ta baro Zaria ta taho, ko a Abuja take, da aka ɗaura aurenta ba a yi riri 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 ake ba, cewa ake barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma bil khair. Haka ake faɗa. Khalifa, idan amarya ta zo, za ku je ku yi alwala kai da ita, za ku yi sallah raka'a biyu. Idan ba ta da tsarki, kai za ka yi alwala kai kaɗai ka yi sallanka. Idan ka idar da sallah, sai ka kama goshinta nan, ka yi wannan addu'an: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Wannan shine addu'an da zaka mata.
Ka tambaye ta ko ta iya ko bata iya ba a ranar daren farkon nan. Tambaye ta ya ake tsarki, yaya ake alwala, yaya ake sallah. A lokacin in ta baka ansa, ki gaya masa, ai mama, duk abin da yake ranki da kike so ki faɗa, ki faɗa. Yana da rauni, kina da rauni, dukkan mu nan mutane ne, amma ta fi ka rauni. Ka kula da amanan da aka baka.